Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na 18. Sai dai ganin su Hajja da sauran sun shiga cikin rumfa sun wuce ɗakinsu, kai tsaye ya sanya ta bi su ita ma. Irin abin da ya faru jiya yanzu ma shi ya faru. Kowacce tana ta shiri. Dijatu tana ta kallon su amma dai yau ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Foji ce fitar ƙarshe, don haka ta bi ta. Ga mamakinta sai ta ga ta haye babur ɗin wani mutum ya lula ya bar gurin. Ta ƙarewa gurin kallo cike da tsoro, babu kowa a gurin. Kamar ba ɗazu-ɗazu aka ci kasuwa a gurin ba. Wato dare mahutar bawan da aka ce kenan. Sai dai ta kula su wanda take tare da su kamar daren ne lokacin aikinsu. Bala ya ƙaraso gurinta ɗauke da wata ƙatuwar tukunya a hannunsa, ya kalle ta cikin mamaki. A'a, Nana yau kin fito kenan ko ke ma kwanan gidan za ki je ne? Cikin sauri ta yi magana. Allah ya sawwaƙe, na gaji da zaman ɗakin ne kawai. Ya gyaɗa kai yana mata magana. Dole za ki gaji, bari na kammala shiga da kayan nan mu kulle gurin mu je wani guri da za ki rage gajiyarki. Cikin fargaba ta yi magana, ina ne kuma? Ya yi dariya yana ƙoƙarin komawa ya ɗauko wata tukunyar. Ke ba fa siyar da ke zan yi ba, idan na siyar da ke ai sai Hajja ta kashe ni. Domin yau na kula duk burinta yanzu kuma ya fara komawa kanki. Dijatu ta kasa magana tana kallon sa. Har ya kammala shigo da kayan ya ciro wani makulli. Bari na kulle gurin mu tafi. Cikin fa ba a kulle ba? Ta tambaye shi ya yi murmushi. Idan aka kulle nan babu wanda ya isa ya shiga ciki. Na ga kina jin tsoron kar wani ya shiga gurin can tun jiya, domin suna fita kika kulle, amma kina da gaskiya. Domin yanzu za ki ga wani ya shiga ya ɗauki wani abu, kuma idan za ki haɗiye Alƙur'ani a kan rantsuwa babu mai yadda. Ga shi Hajja tana kaffa-kaffa da ɗakin nan nata, duk iskancin mutum bai isa ya shiga gurin nan ba. Mu je, ya fara tafiya. Duk da Dijatu a ruɗe take kuma a tsorace amma ta bi shi, gabanta yana ta faɗuwa. Sai da suka yi nisa yana ta mata surutu sannan ta yi magana. Amma idan suka dawo ba ma nan fa? Wace ce za ta dawo a cikin waɗannan tambaɗaɗɗun? Ai iskanci ya shiga ransu sai sun yi kwanan nan cur. To amma su ba su da gidaje ne? Ya kalle ta cikin mamaki. Gida kuma, ai su nan ne gidansu. Nan ne birninsu nan ne kuma ƙauyensu, kamar ke ma ya zame miki haka. Gabanta ya faɗi jin abin da ya faɗa. Bai kula da damuwar da ta ƙara shiga ba ya ci gaba da tafiya yana magana tana biye da shi. Dukkansu sun baro gidajensu sun taho bariki ne, sai dai ina jin duk cikinsu babu wanda ya yi sa'arki, domin ke kai tsaye kika faɗo hannun Hajja, yayin da dukkansu sai da suka gama gantalin yawon gidajen karuwai sannan suka zo nan. Ina ne gidajen karuwai kuma? Ta ƙara tambayarsa. Gidan karuwai shi ne inda mata masu zaman kansu wanda suka baro iyayensu da danginsu ke zama. Kowacce tana da ɗakinta da namiji zai shiga ya biya ya kwana da ita. Ke ma ba don kin faɗo hannun Hajja ba da can za ki yi. Ta kaɗa kai cikin sauri, Allah ya sawwaƙa. Bala ya yi dariya. Ai ya sawwaƙa ɗin tun da nan kika faɗo. Amma ina mai tabbatar miki idan ba ki samu masauki a can ba sai dai ki samu a kan juji. Ko kuma tsakiyar titi kamar gurin nan da muke tafiya, wanda haka shi ne abu mafi sauƙi da za a keta miki haddi. Biyu babu kenan kuma. Gwara ki zauna a can ɗin a biya ki kuma kina cikin jama'a ko banza. Sai a lokacin ta fahimci abin da yake nufi. Ta gyaɗa kai cikin gamsuwa ta fara yi masa tambaya. Amma kai ina ne gidanku ne? Gidanmu ɗaya da ke ai, domin ni a nan shagon nake kwana ku kuma a ciki. Ina nufin gidan iyayenka, ta ƙara cilla masa tambayar. Af, ai yanda ba ku da kowa ni ma haka nake. An kawo ni almajiranci tun ina da shekara 6. Na sha wahalar da ban zaci zan rayu ba a hannun malaminmu. Sai da na shekara 7 cikin azaba. Kafin Allah ya haɗa ni da Hajja na fara yi mata wanke-wanke. Tun da muka saba da ita na baro makarantarmu na tare a gurinta. Shi kenan ta zama gatana, uwata kuma ubana. To ina malaminku yake kuma, bai zo neman ka ba? Ina kuma iyayenka suke? Malaminmu bai taɓa zuwa nema na ba, ya dai san ina garin nan. Iyayena kuwa ba su san a duniyar da nake ba. Ni kaina ban san a ina suke ba, domin asalin malamin da ya ɗauko mu daga ƙauyenmu ya rasu. Sai muka koma hannun malamin da na dawo gurin Hajja daga gurinsa. Ni yanzu ba ni da kowa sai Hajja. Dijatu ta gyaɗa kai cikin damuwa. Wato ba ita kaɗai ce ta zamto ba ta da kowa a duniya ba, ga wani nan. Tunaninta ya katse ta tsaya cikin sauri jin wani irin sauti yana fita daga inda suke dosa. Ta kalle shi cikin fargaba tana magana, ina kuma za mu? Ihu na ji ana yi. Gidan Gala za mu je, ya ba ta amsa. Me kenan? Ta ƙara tambaya a ruɗe.
Bala ya yi dariya yana kallon ta, gaskiya da iyayenki sun bar ki da ba ƙaramar mai ilimi za a samu ba, wataƙila ma ki zamto Dakta, ko 'yar jarida, irin wannan tambaya haka? Dijatu ta yi shiru ta kasa magana, ta kuma kasa ci gaba da tafiyar. Sai ya yi dariya ya ci gaba da maganar. Gidan gala gidan rawa ne da ake kunna rediyo a dinga rawa, kin san rediyo ko? Ya tambaye ta shi ma. Da sauri ta gyaɗa alamar i. Ya yi murmushi, to irin ta ce, zo mu shiga ki gani. Ta ci gaba da bin bayansa amma tana cike da fargaba. Akwai wasu matasa a bakin ƙofar da za su shiga, don haka sai da suka yi magana gami da tafawa da Balan sannan suka shiga, bayan ya ba su wani kuɗi. Ga mamakin Dijatu sai ta hango wani babban dakali an zagaye shi da manyan fitilun wutar nefa fiye da na gurin abincinsu. Wasu suna tsakiyar filin suna ta tiƙar rawa mace da namiji. Maza da mata sun zagaye gurin ana ta shewa cike da jin daɗi. Ta dinga mamakin ganin yadda matan ke yin rawa suna jijjiga jikinsu. Tabbas ta taɓa ganin irin wannan rawar da Malam Sagiru ya taɓa nuna mata a wayar hannu lokacin da ya fara zuwa birni kawunsa ya siya masa. Ya sanar da ita cewar 'yan wasan Hausa ne. Idan ya kunna wayar tashi cika gurin ake yi ana kallo, domin duk garinsu babu mai wayar. Amma kwana ɗaya take yi tal sai ya ce cajinta ya ƙare sai ya mayar ya ɓoye. Wani lokacin kuma sai ya fita can babban gari yake yo mata cajin ya dawo ya kunna mata. Bayan shi ba ta taɓa ganin wani da irin wayar a garinsu ba. Ko da yake, da yawan samarin garinsu ba sa zuwa birni, Buji ne kawai ya taɓa zuwa birni, amma shi ma ɗin Malam Sagiru ya ce mata ba irin birnin da shi yake zuwa ba ne. Bala ya kawo mata wata kujera ya ce ta zauna. Tana zaune tana kallon ikon Allah, abin da ke ba ta mamaki yadda matan ke ta yin rawa, suna jijjiga jikinsu ba sa jin kunyar kowa a gurin, mazan kuma suna ta ihu. Idan mace na da namiji sun yi rawar sun fita, sai kuma wasu su kuma shiga su yi ana ta sauya kiɗa, da kuma wani ɗauke da akwatin magana yana ta ihu da zuga su. Wani lokaci sai ta ga wani daga cikin mazan ya tashi ya shiga filin ya manna wa 'yan matan kuɗi a jikinsu. Ta cika da mamakin ganin abin da take gani. Tun da take a rayuwarta ba ta taɓa tunanin mace za ta iya irin wannan rashin kunyar ba. Sai da ta gaji da kallon har ta fara gyangyaɗi sannan ta ce da Bala su koma gida bacci take ji. Babu musu Bala ya miƙe ya yi sallama da wanda suke tare suka ɗauki hanyar komawa. Suna tafe a hanya Bala yana ta ba ta labarin sunayen 'yan matan. Kin ga idan su Hajja suka tafi yawonsu ni kuma sai na zo nan na raƙashe ni ma, domin idan mutum ba ya zuwa irin gurin nan sai ya zama ɗan iska ya lalace. Kalaman zama ɗan iska da ya faɗa ya ba ta mamaki, domin ita a garinsu ana faɗin Buji da abokansa su ne 'yan iska, suna yawo da adduna suna shan taba, to cikin abubuwan da suke babu wanda ba ta gani an yi a gurin nan ba. To mene ne bambancinsu da su Bala da Buji kuma? Ita a ganinta ma su waɗannan sun fi su Buji rashin kunya tunda har kama jikin matan suke yi. Ta dinga ƙoƙarin haɗa irin rawar da suke yi a dandalin garinsu da wannan amma ta kasa ganin alaƙa a tsakaninsu, domin a can garinsu mata ne kawai suke shiga fili su yi rawa, sai dai saurayi ya shiga ya yi musu manne, amma nan da mace da namijin ne suke shiga, sannan a can ba irin kayan da waɗannan suka saka suke sakawa ba, wando ta ga kusan duk sun saka irin na maza. Ko da yake tun a garinsu Yakura ta ga suna saka wando, don dai babu wanda za ta tambaya ne dalilin da ya sanya suke saka kayan maza, amma yanzu ta fahimci cewar kowa a nan garin daga mace har namiji zai iya saka kayan mazan. Har suka isa gurin su Bala yana ta mata surutu da ba ta labarai kala-kala, amma sam hankalinta ba ya tare da shi, i kawai take ce masa. Hankalinta yana tare da irin rayuwar da ta gani ne cikin kwana ɗaya kacal, komai ya sauya mata. Sai take ganin kamar ba duniya iri ɗaya suke da waɗannan matan ba. Shin su ma iyayensu su ne suka kore su daga gida ko kuma su ma auren dolen ne za a yi musu? Ba ta da mai ba ta wannan amsar, don haka dole ta yi sallama da Bala ta shige cikin ɗakinsu, ta saka sakata ta kwanta. Kai tsaye bayin ta shiga ta kama ruwa sannan ta yi alwala ta dawo ta tayar da sallah har ta idar. A yanzu kam ta ga abin da ya kamata ta yi addu'a a kansa, domin irin mazan da suka dinga kallonta ta kula za su iya yi mata irin abin da Buji ya yi mata. Ta kuma lura cewar ita Hajja kamar hakan abin burgewa ne a wajenta, saɓanin garinsu da abin ya zamto abin kunya. Sai ga ta ta ɗaga hannunta sama tana addu'a a kan Allah ya kare ta daga sharrin mazan nan, musamman mutumin nan mummuna da ta ji ana kiransa da Kwanto. Daga ƙarshe da kuka ta fashe sai a lokacin tunanin gidansu da iyayenta da 'yan.
'Yan uwanta ya cika ranta. Ta yi kuka mai isarta har barci ya ɗauke ta. Washegari bayan ta tashi ta ga ya kamata ta samar wa kanta abin da za ta saka a cikinta, don haka ta fara lalubar kuɗinta da zummar ta je Bala ya nuna mata inda za ta samu abin karin kumallo. Sai dai abin mamakin ta duba cikin kayanta babu kuɗin gaba ɗaya. Ta cika da mamakin wanda ya buɗe kayanta ya ɗauki kuɗin nan, har wanda Hajja ta ba ta. Ta jima shiru cikin yanayin damuwa, wato kamar yadda aka gaya mata komai nata sai dai ta kula da shi hakan ne kenan. Amma waye ya sace mata kuɗin a cikin matan nan? Ranta ya ɓaci matuƙa, sai ta tsinci kanta tana hawaye mai ciwo. Rayuwa juyi-juyi. Lokuta na ci gaba da tafiya, abubuwa suna sauyawa, har kuwa da rayuwar Dijatu. Domin watanni 8 da ta yi tare da su ya sauya rayuwarta daga yadda take zuwa wata daban. Farkon zuwanta takan yawaita tunanin gidansu da danginta, wani lokaci har da Malam Sagiru ma. Amma a yanzu ta fara sabawa da zama tare da su, sai dai idan akwai abu guda ɗaya da yake damunta bai wuce irin yadda mazan da ke zuwa gurin suke takura mata ba, musamman Kwanto. Kusan kullum a gurinsu yake cin abinci, ranakun ƙarshen sati ne kawai ba ya zuwa, kuma duk randa ya zo sai ya nuna maitarsa a kanta a fili. Tun tana ƙoƙarin share buƙatarsa har ta dawo tana lallaɓa shi, domin ta fuskanci Hajja za ta iya yin komai kamar yadda sauran suke faɗa a kan ganin ta faranta wa kwastomominta. Wanda ya kawo ta gurin kuma Bukar sau biyu ta taɓa ganinsa a gurin. Abin da ta kula shi direba ne da yake doguwar tafiyar da yakan jima bai dawo ba. Kamar yadda Hajja ta sanar da ita ba ta rasa abincin dare, amma daga na safiya har na rana yana mata wahala. Tun tana damuwa har ta saba. Kuɗaɗen da ake ba ta ƙarshen wata da su take siyan man shafawa da sabulu, ta kuma sauya kayan sakawar jikinta, domin ta kula kayan da take sakawa ba kaya ba ne, tsummokarai ne, kuma suna cikin dalilin da ya sanya su Yakura ke mata wulaƙanci. Cikin 'yan matan sun fi shiri da Fanta, domin ko kayan da ta siya ita ce ta raka ta, da kuma ita suke zama su sha hirarsu. Zuwa yanzu ta fara wayewa da irin rayuwar da suke yi, amma ba ta taɓa sha'awar saka kanta a ciki ba. Idan suka fice suka tafi yawonsa sai su fice da Bala gidan gala ita ma. Tun tana ganin abin bambarankwai har ta fara jin sha'awar abin cikin ranta. Idan ta je gurin takan manta da duk wata damuwa da ke damunta a cikin ranta. Sai dai ta kula kullum dangantakar tana tsami tsakaninta da Hajja, domin ta yi mata magana a ɗaki cikin lallashi ta yi mata cikin 'yan matan a kan ta bai wa Kwanto haɗin kai, domin shi kam kamar an yi masa asirin ƙaunar Dijatu. Kullum idan ya zo maganarsa a kanta, yana ta tura wa Hajja kuɗi da ita ɗin kanta. Tun Hajja na ba ta wani abu daga cikin abin da ya bayar har ta daina ba ta, domin ita idan amarya ba ta hau doki ba bai kamata kuma a lafta mata kaya ba, ko a jikin Dijatu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.